Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan alamomin ciwon sanyi da illolinsa ga maza. Jama'a, idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kyawar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Alamomin ciwon sanyi da illolinsa ga maza. Na ɗaya, akwai ƙanƙancewar gaba. Na biyu, saurin inzali, wato saurin kawowa yayin jima'i. Na uku, ƙaiƙayin matse-matse. Na bakwai, na huɗu, ƙaiƙayin gaba. Na biyar, ɗaukewar sha'awa. Na shida, raunin gaban namiji, wato ya zama baya tashi sosai. Na bakwai, rashin haihuwa. Na takwas, tsinkewar ruwan maniyyi ya koma kamar ruwa. Na tara, ƙarancin ruwan maniyyi, wato ruwan ya zama kaɗan yake zubowa namiji bayan saduwa. Na 10, kin zubowar maniyyin namiji yayin saduwa. Idan ba a ɗauki matakin magance matsalar da wuri ba, cutar sanyi na iya haifar wa namiji: na ɗaya, ƙananan ƙuraje a kan gabansa ko maraina ko ƙasansu. Na biyu, ƙaiƙayi ko ƙuraje a kan kaciyarsa. Na uku, fitar farin ruwa daga gabansa mai kalar madara ko yalo mai kauri wanda ya tsinke. Na huɗu, jin zafi wajen yin fitsari. Na biyar, jin zafi yayin fitar maniyyi. Na shida, ƙuraje masu ɗurar ruwa da fashewa a kan gaban mutum. Na bakwai, ciwo ko gyambo a azzakarin mutum ko a marainansa. Na takwas, zafi da kumburin maraina ko ɗaya ya fi ɗaya tsayi. Na tara, zafi da kumburi a maƙogwaron azzakari, wato hanyar da fitsari ke fitowa. Na 10, yawan zazzaɓi da damuwa. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.